Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka. To, wannan dai na sake turo shi ne saboda wanda suka samu, wanda ba su samu gan wannan sirri ba, kuma wanda sun shiga sabo. To, shi yasa nake to bari in sake tura muku wannan abun, wanda ba su samu ba su samu, wanda kuma suka samu kuma ya WhatsApp ɗinsu suka expire su sake samun su. Ina ma kowa fata alheri. Ƙaramin almajirin naku ne da kuma Shuga daga jihar Nasarawa, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka. Ina muku fatan alheri. Gaisuwa na zuwa wajen manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai da ƙanƙananan almajirai irina. Ina muku fatan alheri. Barkanmu da warhaka. To, kwana biyu dai ba ji ni ba. Ina neman afuwa. Amma kowa, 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 kowa ya kai duk abin da za ka yi sai da uzuri. Ko kai waye, ko kai waye. Masha Allah. To, a yau na zo muku ne da wani babban sirri. Saboda kowane sirrin da zan zo da shi gidan nan, tabbat sai an gwada, sai na gwada shi, na gwada shi, na gwada shi, na ga amfanin shi, na jarraba shi kafin in sako ma 'yan uwana su ma su amfana. To, wannan sirri, Allahu Samadu, gaskiya gaskiya ne, magani kuma magani ne, sai dai baka kai wajen shi ba. To, za ku gani wani maciji, baƙin maciji nan, baƙin maciji shine za ka nema kan shi. In ka nemo kan shi, sai ka samo harshen tunkiya. Harshen tunkiya shine ake nema kuma. Sai ka sa shi, sai ka ɗauki wannan harshen tunkiya, sai ka samo shi, sai ka ɗauki wannan shi kan baƙin macijin nan, sai ka ɗauki wannan shi harshen nan, ka saka shi a cikin bakin wannan kan baƙin maciji, ka saka shi da kyau. In ka saka shi, to sai ka kai ma baduku. In ka kai ma baduku, sai a yi ma laya a rufe ma shi. In aka rufe maka shi, sai amma lokacin da za a rufe nan, za a yi shi ne irin za a rufe shi ya zamo mahanci wanda za a ta rataya shi a wuya. To wallahi, wallahi, 'yan uwana, wannan abun. To bari mu muku wani misali. A ce mu kara, a kaddara mun kun kai, mu ce kun kai mutum rai 10, kun kai mutum 10 haka, kuka je bakin daga. Da kuka je bakin daga, to wanda suka rage su ba su da magani ko ba su da wani sirri a jiki ma, ba su taɓa ma ji sirri a jikinsu ma ko ɗaya ma ba kai, ko wani garin magani ma ba su taɓa sa a baki a ce ko na wuƙa ko na bindiga ma ba. To insha Allahu kai kaɗai, kai kaɗai da ke laya, kai kaɗai da na da laya na a jikinka, kai kaɗai nan, to wallahi za a fara harbi. In za a fara harbi, to insha Allahu ka tsaya wajen kana yi da hannunka. A ce da a ce video call ne nake yi, to da a ce zan nuna muku, a ce kana haka ko kana kauce, kana irin yadda za ka, in kana jin zufa kana fifita jikinka da mafikin nan, to haka za ka yi ta yi, kana yi da hannunka. To insha Allahu ko kun kai mutum 10 ne wanda ba su taɓa cin sirri ba, to kai kaɗai nan ya ishe kowa, ba wanda, ba bindiga ya yi, ba wani mutum ɗan adam wanda ya isa ya yi harbi har ya kama ɗan uwanka ma, balantana za a ce kai ba. 'Yan uwana, ku jarraba wannan magani sosai sosai, gaskiya fi sabilillahi. Kun ga maganin nan? To ko kai waye ne, ina ne ma za ka shiga a ce a ɗauki wannan abun a baka arha, kamar sauƙi sauƙi haka, tabtijan.
Yana da wahala. Amma ga shi na ba da shi fi sabilillahi. Na ba da shi fi sabilillahi. Ba wuya, ba wahala, sai dai zafi. Insha Allahu ku jarraba wannan magani sosai sosai, saboda akwai wayansu ba sa damu da sihiri, suna ce su shek, suna so su shek shek ne. Ai ko a cikin Alkur'ani ma akwai sihiri. Ko ina akwai sihiri. To ka gan tun da ba mu ɗauke shi mu je mu yi abun banza da shi ba, ko mu je mu aikata da shi ko wani abu. Amma wallahi duk lakanin da na sauko na bitinga, wanda ya ɗauke shi ya je ya ba mutum da ba zai je yi harka da shi na hanyar da ya dace ba. To insha Allahu, insha Allahu, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai bitinga ya kama shi. Eh, amma wanda yake ba haka ba ne, ya gwada mu gani. Ƙaramin almajirinku ne, Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, ina yi muku fatan alheri. To, ga shi na sake dawowa. Muna cikin kan wannan baƙin maciji. In ka samo shi, sai ka samo zobe, wato zobe irin yanda ake amfani da shi a wajen harkar magani haka. To, za ka samo shi, sai ka samo citta ƙwaya bakwai, citta mai 'ya'ya ƙwaya bakwai. In ka samo shi, sai ka ɗauki wannan zobe ka sa shi a cikin, a bakin, za ka sa shi a bakin kan baƙin maciji nan. To, shi wannan ƙwaya bakwai citta mai 'ya'yan daga yana hannunka, to sai ka ɗauke shi, sai ka yi niyya. In ka yi niyya game da mayu, sai ka zuba shi a bakin wannan baƙin maciji. In ka yi, sai ka samu kabari, sabon kabari. To sai ka tabbatar cewa ai nan shine wajen kan mutum da ke cikin kabarin nan, shine wajen kai nan. Sai ka ɗan haƙa shi, ka haƙa shi kawai ɗan kaɗan haka ma ya yi. Sai ka sa shi, sai ka sa shi wannan kan baƙin maciji. To sai ranar Lahadi mai zuwa, ranar Lahadi mai zuwa sai ka je ka cire shi. In ka je ka cire shi, to sai ka ɗauki shi zoben da ke cikin baƙin maciji nan, sai ka ɗauka. In ka ɗauka, sai ka samu fata, fata na baƙin maciji kuma, ka samu fatan shi a ɗinke ma shi. In ka ɗinka shi, to za ka sa shi ne a hannunka. Kowane hannu za ka iya sa shi, amma ba za ka yi wanka da shi ba. Eh, ba za a yi wanka da shi ba. To, bari ku gani irin yanda ake amfani da wannan zobe. Kama misali, mutum ya ɗaga hannu ya ce, "Kai sai ka gani." To malam, idan har muddin kana da zoben nan ko yana jikinka, in ba shi a jikinka, ka shiga ɗaki, ka koma cikin ɗaki, ka je ka ɗauki wannan, ka je ka ɗauki shi wannan zoben ka sa hannu. Kai ma ka ɗaga hannunka ka ce, "Kai ni, kai ma sai ka gani, kai ma sai ka gani." To wallahi inda da mutum, idan mutum nan shi yana da irin akwai mummunan niyya ne yake yi, shi yake kai sai ka gani, to wallahi ba zai kwana, ba za a waye gari ba. Abun da yake tsammani nan shine zai same shi. Babu wanda ya isa ya yi ma abu, ya ɗaga maka hannu ya ce gashi. Kuma ko kai ma ko cikin wasa ko da wasa ka gaya ma wani ce kai sai ka gani, kai sai ka gani. To insha Allahu wannan fa sai ya gani fa gaskiya fi sabilillahi. A'a, ko a ce maciji ne, maciji ya harbe shi a cikin daji ko wani abu, wani mummunan abu kawai ya same shi. Amma dan Allah, dan Allah a kiyaye, a kiyaye, a yi amfani da shi a hanyar da ya dace. Na sauko da wannan sirri ne saboda irin mutanen da suke ce kai almajiri waye kai, kana harkar magani, me za ka iya yi? To ba wai sai ka haɗa wani abu ko ka jefa mishi wani abu ba. A'a, wannan zobe kawai ya ishe ka. Wannan zobe wallahi ya ishe ka. Dan Allah, dan Allah a yi amfani da shi a hanyar da ya dace. Kuma a san irin maganganun da za a yi har muddin in zoben nan na hannunka. Yawwa.
Ƙaramin almajirinku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.